الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi wanda ya kaddari kasancewar mu a cikin masallacin Imam Malik da ke cikin babbar tashar Ilela, inda bayan mun je hutu na watan azumin Ramadan, kuma mako na farko bayan wannan azumi gashi mun dawo. Yau muna 5 ga watan Shawwal bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya dace da 6 ga watan 5 miladiya shekara ta 2022. Idan ba mance ba, muna cikin littafin Ar-Risala ta wato Abu Abdullahi, wace Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani, wanda in ba mance ba muna cikin babi na aure da hukunce-hukuncen aure. A littafi irin nawa, shafi na 94 da biyar kai, shafi na 95 za mu tashi insha Allahu, inda malam yake cewa wa man tallaka fa yanbaghi lahu an yumatti'a. Farkon sadara ne, farkon shafi ne, an gani ko? Wato malam ya ce wa man tallaka fa yanbaghi lahu an yumatti'a, wanda ya saki matar shi to ya kamata gare shi ya ji yadda ita daɗi, wala yujbar, amma kuma ba a tilasta shi. Wato wannan jimla abinda yake nufi ya bayyana mana shine, a Malikiya suna ɗaukar cewa wancan famati'uhunna ko wasarrihuhunna sarahan jamila ko a cikin Suratul Baqara, inda yake cewa mati'uhunna mata'an bil ma'ruf haqqan 'alal muhsinin. Sun ce wannan haqqan 'alal muhsinin kenan ihsani ne, mustahabbi ne idan mutum ya saki matar shi ya ce da ta daɗi bayan ta gama idda, shi kenan ta tafi gida. A shari'a za ta yi idda a gidan shi. Da haka bayan ta gama idda to ya kamata ya ba ta wani abu wanda za ta yi zaman dakon auren wani miji kafin ta samu. Don haka wannan ba wajibi ba ne a Malikiya, ba dole ba ne. Don haka ya ce wala yujbaru, in ya ce bai basuwa ba a tilasta shi. An fahimci wannan ko? To, wallati lam yadkhul biha wa qad farada laha fala mut'ata laha. Amma ita wadda dama bai yi dukhuli da ita ba kuma bai yanka mata sadaki ba, nan mu ɗauka an ɗaura auren ne, tunda ya halatta a yi nikahu tafawid, aure na ragama, a cikin ragama kawai. Wato ya halatta kenan mutum ya auro wata mata ba tare da an yanka sadaki ba, alabashi an ka taho duk abin da ya ɗauka ya bata, in ta yarda to shi a sadaki, da sharaɗi ya wuce ya rubu dinar zuwa sama. In kuma sun ka sadu, shi ma ya zama wajibi sai ya wata sadakinta. To ita wagga da ya auro ta Ba su sadu ba kuma bai yanka mata sadaki ba, kuma sai su ke ta. To waga fala mutu'ata laha, babu magana ma ya je da ta daɗi, ba kare min damu. An gane ku? Hasali ma wannan ai ba dole sai ta yadda ba. Wannan kenan. Wala lil mukhtali'ati, haka nan ma wadda an kai ma khulu'i, ita ma ba sai an je da ita daɗi ba. Wato wadda an samu saɓani tsakaninta da mijinta, ta ce ba ta son shi. Dama a musulunci babu auren dole. Tun da hujja hul'i ya zo, to shi hul'i a dunkule a ƙunshi yana kunshe da cewa ba magana auren dole ga mace ko da tana aure da mijin, ba magana cewa dole sai ta zauna da shi. A in mace ba ta son mijinta, in tana da cikakken hankali, ta balaga, ta mallaki hankalin kanta, ta ce ba ta son shi, an kai gwaje-gwaje na kwalwata, an ga lafiya kalau take, to shikenan ta biya shi, ta ba sadakin shi, kamar za mu ganin hukunce-hukunce hul'i can gaba. To irin waga in ta ba shi kuɗin shi na aure, sawa'un kuɗin da ya bata ne ko waɗanda a ƙasa ga haka ko sama da haka, duk halatta ya haka. To idan ta ba shi, ita ma ba sai ya mata mutu'a ba, bi ma'ana wannan jewa daɗi ba ita ba dole sai ya mata ba. An gane ko? Mun samu nau'in mata biyu kenan da ba a wa mutu'a. Wa in mata anil lati lam yafrid laha wa lam yabni biha falahal mirasu wala sadaqa laha. Sai mala ya ce idan kuma ya mutu ya bar matar da bai yanka mata sadaki ba kuma bai yi kwanan aure da ita ba, wato ya auro ta an ɗaura aure, amma irin kala auren nan ne wanda ba yanka sadaki ba kuma bai yi kwanan aure da ita ba, to falahal mirasu, tana da gadon shirikam, dole sai an ba ta gadon shi. An gane wannan ko? Ana ba ta gadon shi, amma wala sadaka laha, wannan sadakin nan da wanda bai yanka mata ba, yanzu ba a cewa cikin kayan gadon sai a cire mata sadakinta, babu wannan. Ai ba a yanka sadakin ba kuma ba a kwana aure ba. Da haka nan dai shi auren da aka kulla, wannan akadin shi ya wajabta mata abin nan gado, amma ba magana a biya ta sadaki. Yawwa, wannan kenan. Walau da khala biha kana laha sadaqul mithli in lam takun radiyat bi shay'in ma'lumin. Mala ya ce amma da zai yi duhuli da ita, an yanka sadaki bai biya ba, to yanzu bayan ya mutu kana laha sadaqul mithli, tunda ba a riga an kanka sadaki ba, to sai a ga irinta, shi irinta kamar nawa ake biyan sadakin ta ga nan inda kuke, shine sadaqul mithli. Ya auro ta budurwa misali, ko ya auro ta bazawara mai haihuwa ɗaya ko mai haihuwa biyu, ko kuma sabci gawawa ko abin da ya kama da shi. To da irin sai a ga nawa ne za a iya biyan sadakinta. Ga al'ada ana biyan sadakinta a nan garin naira dubu kaza, to sai a cire sadakinta, shi za a fara da shi cikin kayan gadon shi, a cire a mika mata. Ko kuma tana da ilimi kala kaza, kuma an ka sa a irin wannan garin mai ilimi irin nata ana biyan sadaki kaza, ko ya gidan wane ce, ya gidan wane kuma ana biyan sadakin ta kaza, ko kuma tana da nasaba kala kaza, irin ce bakuresha ce misali, ana biyan sadakin ta kaza. Kaga yanzu wannan tana da guda biyu, ga sadaki na ya sadu da ita, sannan kuma ga abin nan, ga gado. Wannan kenan. Wannan duka in lam takun radiyat bi shay'in ma'lum, in ta farko bata yadda da wani abu ba sananne, ila ana magana za a raba gado, tun kafin a yi magana sai ta ce to ita ta yadda a ba ta waya ta yi matsayin sadaki. Ko da an ka bincika kasuwa wannan waya ya kaci naira 30,000 ko 25, Alhali sadaki yanzu mun san rubu dinar naira 25,000 ne, bai wuce haka ba. Ke ta da wannan shikenan, ko da ko irin ta ana mata sadaki 100,000 shikenan, ba magana ya mata ƙari. Shine ma'ana wannan. Wannan shine cikamaki na hukunce-hukuncen wadda aka aura ba a riga an ka yanka mata sadaki ba. Na'am.
Ko da ta yarda da waya misali, kuma darajar ta tana ƙasa da rubu dinar.
Eh. La, in waya, in darajar da waya tana kasa rubu dinar bai yi ba, dole sai an cika ya kai rubu dinar, sai ya kai 25,000 misali.
Ma'ana dai ba yi ƙasa da rubu dinar.
Na'am.
Ma'ana dai bai wa ƙasa da rubu.
Bai haka na kasa rubu dinar. Malamai da yawa, musamman al-mazahib al-arba'a, ina sa ran su uku, Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, ba su yadda a sadaki kasa ga haka ba. An gane wannan ko? Da haka abin za a kallo kima, za a kallo ta aure. Za a ci ga ɗaya an mika maka, amma kuma sadaki naira 10,000, ta alami za ka ji, ko 5,000, ko zobe na bakin ƙarfe. An gane? A wannan zamanin da muke ciki, ka kai kan ga da aure ya yawa. Dama 10,000 ne, ka sake ta kuma ka aure wata ita ma ta 10,000, ka sake ta ka aure wata ta naira 5,000, ai ta aure ta daga sannan babu abin da ka babu kima. Allah sawa. Wa turaddu al-mar'atu min al-jununi wal juzam wal baras wa da'il farji. To idan mutum ya aure mace ya same ta da wasu cututtuka, to ba dukkanin cuta ake cewa a kwance aure ba. Akwai nau'ukan cututtukan da suna iya warkewa, akwai wanda ba su warkewa, wasu ma na gado ne, gada su aka yi. Nan mala ya ce ana mayar da mace ba an yi aure minar junun saboda hauka. An auro ta sai aka samu haukaciya ce, wanda kafin ka aure ta baka san da hakan ba. To ka samu ka ce a biya ka sadakinka. An gane wannan ko? Wannan kenan. Haka nan ma wal juzam, amma wannan hauka dole sai an kiyaye. So dama akwai matsala ta rudewa misali, ko kuma al'amura su mutum yawa, ko ya zo ya samu kan cikin bakon yanayi. Kamar misali ita yan Maiduguri ce sai a kawo ta nan, kuma nan ba ta san kowa ba, sai wani matsala ta kama ta. To ba za a sauran cewa hauka ba ce sai an zo wajen likita. Likitan ƙwaƙwalwa ya duba ya ce eh lalle, tunda dole akwai tambayoyin da zai yi muku ai su sun sani psychologically abin su gani. Idan bincike ba da cewa eh lalle hauka ce, hasali ma kila cikin tambayoyin da yake yi hada iyayen ta bincika an gano eh lalle su ma sun taba hauka, to hauka ce yanzu. Amma yan samu cewa dan tana baƙuwa ce garin, to wannan ba a sauran kwanci aure tukuna, yana wannan gaba ta saba. Ko kuma dan tarba da yan wanta ne kila a nemi a kawo kanwata ko da wata 2 ne ko 3 ta tare da ita. To wannan kenan. Ko kuma wani abu na daban, irin abin da suke yi in ba ta son mutum, an gane, ta aro aljannu, wanda galibi mun sha faɗin wannan cewa kaso 90 cikin 100 ba aljannu ba ne, kawai sha'anin su ne nasu, su sun ka sani. To shi ma irin wannan a fara cewa to wancan tun da mun gana haka gare ki ba za ka ke kware, tana bari ba za ta bari, don ta san an kai ta kware, an kai ta zakatar tana an mata kandon baka, an taɓa kanta asibitin mahaukata, ba ta son haka nan. Kawai dai guda su. To dai ayi miska an gani cewa hauka shi ta ƙwarai, to kai an wanka ga dama ka ce an cuce ka, ka mai shaida ka ce ba ka so, kuma a biya ka. Sai ko idan ya dama kwan sadu, wannan kan sai a cire rubu dinar na sadakin. Kila kayan sadakin naira 100,000, sai ka ce to yanzu a kawo min Naira 70,000 misali da biyar da sauran kayayyaki nan ne kai, ku riƙe naira 25,000 na saro da mun kai da ita. Turaddu. An gane wannan? Yawwa. Haka nan wal juzam, ana mayar da mace idan tana da ciwon kuturta. An gane shine juzam, wanda kafin ka aure ta kuma sani ba. Duk wannan idan dama tun kafin ka aure ta ka sani, ba magana ka mai dama ka gani. Aiwa, juzam wannan shine ciwon kuturta. Wal baras shine ciwon zafi shi kuma. To ba sani kila ko da matsala guda ce mana Salih, tunda akwai za ga wani da ciwo hakan nan balle-balle haka ga jiki ne, muna da ce da Hausa ciwon zafi ko? Yau ta shine ko. Shi kuma kuturta dama yatsun ne sun fara yankewa. To duka da wannan dai juzam da baras da ana mayar da mace saboda su. Yima kaga wannan cuta ce ta fili, waccan cuta ta hankali kai tsaye, wannan cuta ce ta jiki. Wada'il farji da kuma cutar farji. Cutar farji kuma malamai na fikihu sun ambaci kusan wajen kala biyar. Na farko akwai jiba. Abinda jiba shine kamar wani nama nan da ke towa tsakiyar farjin mace, wanda kusan bai yiwuwa a saru da ita, kamar tsokar nama ta haka zai towa. Sannan akwai abin da suke da suna karan, shi kuma ya kama da ƙaho, ɗan ƙaramin ƙaho haka, wanda mutum zai ji kamar wani abu na suka shi yana sauro da ita. Wannan kenan. Sannan akwai warin shi farjinta, wari sai da mutum na saruwa da ita. Sannan kuma akwai fitar da ba haya lokacin da mutum yake saruwa da mace. Akwai wadda in an sarauta tana fitar da ba haya ga dubarta. To sannan kuma akwai shi gaban nata ya haɗu da wurin fitsarinta. Wannan su ne kala biyar da sun ka ambata wanda ana mayar da mace saboda su. An mace wannan ko? Ana mai sheta. Shi nan sai ce da'ul farji kawai ya shigo. Yawa gare shi. Fa in dakhala biha wa lam ya'lam wadda sadaqaha wa raja'a bihi ala abiha. Fa in dakhala biha, idan yayi duhuli da ita, wanda muka hada ambato da zo, wala mai alam, alhali bai sani ba, duk wannan cutukar muka ambata bai san tana da su ba, sai ya saru da ita. Wadda sadaqaha, ya bar sadakin ta din da an ka yanka a basuwa. An gane ku? A bar sadakin, kaka da ba sadakin in ma hadda can baka basuwa ba. Amma waraja bihi ala abiha, ya dawo da sadakin nan zuwa gawa babanta, ya ce to na biya sadaki, amma har yanzu na taho ina ja. An gane ku? Kamar ina ƙara ne yanzu. Dan mi kuna sane da wannan matsala kuma kun ka aura mai ita ba kun bayani ba. An gane? Ban manta wani bawan Allah, wato ya nemi tarihin aure, ana dab da yin auren sai yayi yarinyar wadda a hannunta yarinyar take, sai ta kira shi ta waya ta ce, wani akwai wani abu mai muhimmanci wanda ya kamata gaskiya an sanar da kai game da wance, wanda bai kamata ba ce sai an tare wajen aure sannan ka san shi. Ya ce menene kuma? Ta ce to wance gaskiya tana da matsalar kishi. An gane? Sannan na biyu kuma tana da matsalar shan magani in ba ta lafiya. To kaga waɗanda ɗabi'un guda biyu, ai duk ɗabi'un maza ne. Amma da yazo sanin to gaskiya ta kyauta maka, shi ya nuna wagga baiwa Allah da tijazi. Wanga abu, wannan abun common ne ga duk wanda ya yake aure da mace, sai dai in ba auren su ba. Amma in ka taɓa auren mace ka san cewa wanga abubuwan guda biyu kam to bai yiwu a ce ga mace ba ta da kishi. Sannan mace dama tana kyamatan magani sai yan kaɗan, nadiran jiddan. To kina wa gamin babu awala a ce inda akwai sabon koyi manya manya tana faɗa maka. To da haka yana da fa'ida ga waliyai gaskiya, Musamman idan aka shaƙu yarinya da yaro sun fahimci junansu, an yi baiko, to yana da fa'ida a sanar da alaƙalla yaron nan ko wannan wanda ke neman ta aure kuma waye shi dai, wasu daga cikin miyagun wasu halayenta, wasu basic behaviors nata wanda ya kamata a ce ya san da su, wanda an san ba illa wanda ta ke da su ne ita. Amma ba matsala ba ce don ba faɗa maka halayenta ba irin na mata duka, wanda ka san don mace da wannan halin ba dole ba sai an faɗa maka su. Yanzu ka waɗancan halayen guda biyu ba dole sai an faɗa mai su ba. Yawwa. Amma irin wannan abubuwa ka gana ya ce waraja abihi ala abiha, ga ubanta. Me yasa? Saboda ubanta kenan da akwai mafhumi ga maganarsa. Kenan inda ba ubanta ba ne ya aurar da ita, kenan kai da ka aure ta da wannan baka dama ka zo ka ce ka ja haƙƙinka. Don mi? Dan ubanta ya fi kowa saninta. Ba dole ba ne wanta ya san waɗanda halayen nata, waɗanda abubuwa nata. Ba dole ba ne kananta, ba dole ba ne kanan ubanta ko ubanta ko kakanta. Da haka ce waraja abihi ala abiha. Kenan in ka auro ta ga wani wanda ba ubanta ba, baka dama ka ji haƙƙinka, sai dai in ba ka so ka saka. An gane ko? Kenan auro ta ga wanda ba ubanta ba, kenan a dunkule ana sanar da kai cewa ho yanzu ka auro no testing. An gane ko?
Kamar shari'a ta bambanta kenan.
Eh, ka auro no testing yanzu. To ya ƙara ne cewa kazalika in zawajaha akuha, haka nan ma idan dan uwanta ya aure da ita, wanda an san cewa wannan shi ma yana wakila ya san halayen, duk da kenan akwai saɓani cikin mazhabin malikiya, akwai saɓani yasu yasu. Sai ce wa in zawajaha waliyun laysa bi qaribil qaraba fala shay'a alayhi. Amma idan wani waliyanta wanda ba makusancin makusanci ba ne, makusancin kusanci ba ne, fala shay'a alaihi, babu komai akan shi shi waliyin ko sarki ya aura maka ita. To nan sarki baka da wani abu zaka yi mai. Sarki sarki ne kawai na gari, ko limamin unguwa ko hakimin unguwa ko ɗan aminta ko wani dai wanda yake da zaran tabbalaga, to yana maƙya mata zuwa kusa da ita, ballantana har ya san ya take ciki. An bai wannan ko? To wannan shi ne. Sai ya ce wala yakunu laha illa rubu'u dinar, ba abin da zai kasancewa gare ta cikin wanga halin sai rubu'u dinar kawai, kamar da muka ambata da su. Eh, wa yu'akharu al-mu'taradu sanatan, amma wadda wato rashin lafiyar ta bijiro mata yayi, wanda ya kasance wannan hauka ba gida ta samu ta ba, gidanka ne ka aro ta kamar da maka ambaci daga Maiduguri ka kawo ta nan, kana kawo ta sai ta zare. Aka yi bincike, an ji kwari, an yi bincike duk iyakar binciken da ake yi, amma kuma likita ya nuna cewa ai wanga shi lafiya kasa sabo ne. To ana ba da tazara ta shekara guda don shan magani. In ta warke shi kenan, in ba ta warke ba kana iya kace mata iyayenta to gaskiya kun ga abin ya gagare ni, da haka riƙi ɗiyarku da rubu dinar saura ku bani kayana, ban ya zama da mahaukaciya. To nan ga mace kenan, amma maganarsa ta nuna kamar ko namijin ne, an gane shi yanzu kamar aka ne yanzu ya auro ta, shi ma lafiya kalau sai yake, amma yana auro ta sai samu matsala, shi ma bai iya saduwa da mace, mu'tarad, rashin lafiya ya bijiro masa, ba da daddar rashin lafiya ba ne shi wanga. Ita kuma za ta jinkirta masa shi ma shekara nawa guda ya nemi magani, a je asibiti, a je gwaje-gwaje, asibitin ta dace, in ma na asibitin ba su iyawa su rubuta masa refa zuwa asibiti ta gaba, ya jinya, Allah kalla an shekara guda zai iya warkewa.
Ta haƙura. Ko nan ma da shi ake da zaman kawo mace ba ma macen ba ce, da shi ake shi namijin nan kai tsaye. Don haka ce fa in wati'a, in ba shekarar nan guda ya warke ya saru da ita, shikenan an wuce wajen ta haƙuri. Wa illa in kuma furdika ba bainahuma, in kuma bai saru da ita ba, to a raba tsakaninsu. La darar wa la dirar. An gina musulunci akan wannan ƙa'ida, la darar wa la dirar, babu cuta, haka nan ma babu wuce wuri idan cutar da kai wajen ramuwa. Wannan ya ce in sha'at, in taso, in kuma ta ce a in hankuri in zauna da shi haka nan, shikenan, dama haƙƙinta ne, ta ce ba matsala, a ci gaba. Na daga cikin wannan shine cuta ta rashin haihuwa. Sai zan an ta bincike, ba laifinta ba ne, laifin shi ne, shi da matsala, ƙwayoyin halitta suna da matsala. Shi ma an ba da dama shekara guda a bi magani ya warke. In shekara guda ta yi ya zan bai warke ba, to in ta so tana jin haƙƙinta a raba auren. In ta ce a'a, mace ba ta fi haka ma ne, ba matsala, ba komai. To sai ya ce wal mafqudu yudrabu lahu ajalun 4 sinina min yawmi tarfa'u dhalika wa yantahi al-kashfu anhu, thumma ta'taddu ka'iddati al-mayyit, thumma tatazawwaju in sha'at. Al-mafqud shine wanda ba a san inda yake ba, kawai aka waye gari aka san inda yake, musamman zamanin ga na rashin tsaro da rashin tabbas, ya tafi ba a samun ta waya, ba amo, ba labari. Yanzu ta samu ta kai ƙara kotu, ce tana son alƙali, tana jan haƙƙinta akan alƙali ya sake ta, wani benan. To yadda za a yi shi alƙali nan da alƙali ake, don kan mutum ya ce wani bayanan kun ba san da yake ba, da haka wancan ta zuwa idda. A'a, wa gama na cewa yudrabu lahu ajalun 4 sinina, za a buga masa shekara 4. Alƙali da shi ake yanzu, wato alƙali kai alƙali an kama irin ƙara ta ce maka mijinta bai nan, ko da ko sai da an ka shekara 10 bayan bayanan ta zo, to kai alƙali ka sa ajali na shekara 4 na biɗatai Bayan 10 can, don can ai kai baka san da su ba kai, ta haka ɗauka can kai ba ruwanka.
Ta zo. Bayan 10. Na gane. Ok, na'am. Ok, na'am.
Yanzu nan da ka ba da ajali na shekara 4 ai ta biɗatai. Duk hazabi a bi ta hanyar social media, ta hanyar waɗancan kafafen watsa labarai na gargajiya na da, duk dai rediyo, talabishin, duk a ta biɗa shekara 4.
Ƙwarai.
Ka gani da aka ce min yawmi tarfa'u zalika, daga ran da ta gabatar da ƙara, sai ka ce ni alƙalin kotu kaza kaza, yau misali 6 ga watan Mayu shekara ta 2022, na sa ajali na biɗarwa ne daga nan zuwa 6 ga watan Mayu shekara ta 2000 da nawa kenan? Da 26 ko? Da 26.
Eh.
Sai sa ajali, dama zai rubuta cikin wannan kundin nashi.
Ok.
Suna cika sai a dawo shi, to ba gane ba.
Na'am.
To ya za a yanzu? Shi ne ce wayan tahil kashfu anhu, wato neman shi zai ƙare tsawon wannan shekara 4. Bayan ya ƙare, thumma ta'taddu, sai alƙali ya ba ta dama ta yi idda. Daga nan da ya ƙare, sai alƙali ba ta dama ta yi idda. Wace idda ce ne? Ka iddatul mayyit, kamar idda ta matacce. Wannan sunan shi almayyitu hukman. Ya mutu amma kotu ta kashe shi.
Ok.
Eh, mutuwa kotu ce wa gaba ta hakika ba ce.
Ba ta haƙiƙa ba.
Eh, shine ma'ana mautuhu hukuman. In ka ji an ce almayyitu hukuman, wannan shine.
Ok.
Wanda alƙali ya ni alƙalin kotu kaza na yanke rayuwar wani cewa wani ya mutu.
Ya mutu.
An gane wannan ko?
Na'am, insha Allah.
Wani ya mutu.
To kuma malam, bisa wagga gaɓat ana iya raba gado ne?
Eh, za mu zo kan insha Allah.
To masha Allah.
Ce summa tatazawwaju in sha'at. Sannan bayan gama idda ta mata ce ta kaba kenan shekara wata 4 da kwana 10 ko?
Insha Allah.
In ta so tana yin aure, ta aure wani, amma fa da an daura aure a ne a tare. Don fa da ya dawo mata ce ƙwarai in yanzu ka daura auren nan irin a wannan sanin garin nan da suke yi zawarawa, bayan daura aure a sha da mako guda ko wata guda ma sai taho sai ai ga na tawaye to mata shi ce wanka ƙwarai kuwa ko a haƙƙa biya.
Eh, na'am. Eh, ko wata ƙwarai.
Shi wancan ba sai ya saki ba.
Na ba sai saki ba, automatically auren macen ba aure ba ne. In ma ta ci kuɗin makamai ta biya shafe su.
Akwai wata malamin yanzu haka auren na nan.
Aha.
Ran gabancin ga mijinta an ka nemi an karasa.
Na'am. Ai.
Ta yi shekaru ta yi wata babu shi. Sai ga wannan ta aure. Auren da tana wasu suna yin ɗaya. Amma ta shirya ma duk sanda mijinta ya dawo. Ta ce ba auren su.
A to inda an riga an tare shikenan.
Ya yarda.
Da an tare shikenan.
Shi mijin ya yarda. Shi wanda ya aure ta ya yarda.
Ya da haka? A to wannan ba aure ba ne. Auren yanzu auren wanga sunan shi annikahu ila ajal.
Na'am.
Bai inganta ba shari'a. In ma kana faɗa musu, faɗa musu su gyara auren su.
Na'am.
Aure zuwa ajali bai halatta ba.
Na'am.
In dai an tare ko da ya dawo kenan babu
Bi ma'ana wakan sharadi sun kasa ta da mijin su shirya wannan sharadi.
Ok, da sun sa sharaɗin tsakiya kenan in wancan ya dawo.
Eh, a can bayan mu amince an ki hatul fasida.
Ok.
Kalolin auren da abba da ci daga ciki akwai irin wannan wanda an nikahu ila ajal.
Na'am. Na'am.
Ai ya kamar auren mutuwa ai.
Mm, gaskiya.
Dan shi ma an nikahu ne ila ajal.
Ƙwarai.
Bai halatta ba. Ba ta ce ne, automatically ba ta ce ne, su gyara. Allah sawaka. To sai ce ga tambayar kana malamin wala yurasu maluhu hatta ya'ti alaihi min zamani ma la ya'ishu ila mithlihi. Ba a garar da dukiyar shi. Yanzu wannan dai dama ita ce adam matsalat, ita ce an kawo hukunci temporary.
Na'am.
A dai sallame ta je ta yi aurenta.
Eh, na'am.
Amma dukiyar shi wannan hukunci da alƙali ya na cewa ya mutu a hukunce bai sawa a raba dukiyar shi sai idan wani zamani ya taho wanda ina ganin yanzu kam wani ya isa mutuwa.
Na'am.
Misali, ko da ya bar gida nan ɗan shekara 40, bayan shekara guda ba sai inda yake ba ta kai ƙara kotu.
Na'am.
Alƙali ya ƙara shekara 4 na neman shi bai nan.
Na'am.
Kaga tsawon shekara 45 kenan.
45.
Yauwa, sai alƙali Salmai ta yi idda ta wata 4 da kwana 10 har ta yi aure.
Na'am.
To yanzu ba za a raba dukiyar shi ba ƙaranci sai bayan shekara 80. Eh, bi ma'ana in ka da shekarun shi na 40 na farko ga waɗanda biyar sun ka wuce an samu su kuma wasu shekara yauwa 35.
Na'am. 35. Ƙwarai. Ƙwarai.
To ana malamai suna ganin cewa wannan shekara 80 su ne galibin mazaje suke yi a raye. Galibin maza shi suke yi raye shekara 40.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To Allah zawaka, Allah za su cika imani. To sai idan irin wannan abin nan sun zo sannan sai a zo a dawo alƙali kuma.
Na'am.
Allah bai yi mijin nan da kace kaza kaza kaza, to yanzu lokaci ana ganin ya shekara kaza yanzu.
Mm.
To yanzu na ba da dama a ji a raba gadon shi. Sai a raba gadon shi, ita sai a ba ta gadon mijinta.
Na'am.
Ko da ta yi aure can sai a kirawo ta a ba ta gadon mijinta.
Na fahimta.
An gane wannan ko? Sauran makusantan shi su ma a ba su, in akwai yaya da iyaye duk a ba su. To sai ce wala tuhtabul mar'atu fi iddatiha. Wani sabon hukunci daban, ba a neman mace a cikin iddata. Amma kuma wala ba asa bi ta'rid, ba laifi a yi wanka da kamar jirwaye, shine ta'rid. Wance gaskiya ashe wani Rabu da wani ikon Allah to. Allah mun maka alkhairi, amma wancan irin ki ai wanda same shi ya same ki ai ya sa.
Na'am.
A gane ko?
Baka dai furta ba.
Ba ka furta ba.
Na'am ƙwarai.
An gane?
Na'am.
Allah irin ki gaskiya a ce mutum na mata guda kuma ya auro ki. Ai yani. A gane ko? To dai ire irin nan maganganu haka.
Ƙwarai. Na'am.
Ke irin ki mai addini ai bai kamata a yi wasa da ke ba. Da sauransu da sauransu dai.
Na'am.
Haka dai haka dai. Amma ba da kyauta.
Na'am.
Ta kama ɗan yaron ta jawo hannu ka ɗauki ₦500 ka bashi. A ita gabba wannan bai dace ba.
Na'am.
Nema kake yi.
Okay.
Ƙwarai to bai dace ba wannan. Ta'ridu shine magana kawai bil qawl la bil fi'l. A faɗa magana da baki.
Na'am.
Ta Allah baki miji na ƙwarai wallahi tallahi. Amma kai mai kirki irin ki da sauran da maganganu haka masu kyau. A ta'rid. An gane shi da abin da Qur'ani ya ambata. Ko?
To kamar malam kuma kyauta ko irin ta taimako haka ko da tana cikin wahala ba a yi mata.
Eh, idan akwai munasaba ta wahalarta.
Okay, na'am.
Kaga wannan munasaba daban ce, karina ce, alama ce, ka ce maka mata da wannan.
Na'am.
An gane ko?
Wai ko a zuciyarka kana buƙatar ta misali kana son ta.
A'a, bai dace ba haka.
Bai dace ba kuma.
Bai dace ba.
Okay.
In maka saka wannan taimakon, ka ba da taimakon ya bi wata hanyar da ba a masanin kai ka ba da shi.
Okay, na'am. Na'am.
Gane ko?
Allah ya kyauta.
To wannan kenan.
Na'am.
Shine bil qawl ma'ruf, da magana mai kyau. Ba magana ta gazal ba, ta batsa misali ba. Awa, kakka zo kana siffanta kyan jikinta da kyawun wasu surorin jikinta haka bai kamata ba. Kai kana ambatawa. A magana mai kyau, kyakkyawan halaye, addini, mutunci da sauransu da sauransu haka. Wa man nakaha bikran, wanda ya auri budurwa, falahu an yuqima indaha sab'an duna sa'ir nisa'ihi. Wanda ya auri budurwa yanzu yana da yanci ya zauna inda take tsawon kwana 7 kuma bayan sauran matan shi. Ya auro yana da mata guda ko biyu ko sama da haka. To ita an ba shi haƙƙi, an ba shi dama ya zauna gidanta tsawon kwana 7. Wanga yanci ne an ka ba shi. An gane ko? Yanci ne an ka ba shi. Haƙƙin shi ne shi, ba haƙƙin matar ba, a kiyaye. Haƙƙin shi ne an ka ba shi, ba haƙƙin ita amaryar ba. Kai ya ce wanga haƙƙin ya jiwa da shi, shi kawai tun yanzu ma za a raba kwanan. Amarya ta taho ta ce ita ba ta yadda ba. A'a, haƙƙi ne an ka ba shi shi, nashi ne.
Nashi na.
An gane ko? Ba haƙƙin amarya ba ne. Don haka sai a kiyaye. In ana kawo ta ya ce to shi dai bai yadda ba, arba tun yanzu.
Kuma yayi.
Ya kuma yayi. Dama sai an ka ba shi. Da haka ya ce nan falahu. An gane? Ya samu an yi ƙima inda hasaba'an duna sa'ir na sa'i. Su kuma ba su da ikon hana shi. Amma dole ya yadda ko? Wannan ai, amma dace ai.
Dole shi yadda. Gaskiya.
Gaskiya ba.
Amma dace.
Gaskiya.
Sai dai in ta farko dai an samu mistake. Ba son ta yake ba.
Na'am.
Wa fi sayyib.
Shek, wannan ƙauli nake sauran mazahib ba su ma suna na.
Na'am. Wannan ittifakan. Duk haka sun yarda da haka. Ittifakan duk sauran mazahib sun yarda da haka.
Na'am.
An gane? Eh, akwai hadisi ƙarara wannan nuna haka. Akwai lafazin hadisi mai wannan da ma'ana, mai wannan ma'ana. Wannan budurwa kenan. Wa fi sayyib thalathata ayyam. Ita kuma bazawara kwana 3 an ka bashi dama. An gane? Yawwa. Akwai hikimomi da yawa ciki. Me an bambancin budurwa can da bazawara can? Budurwa kaga kai ne mijinta na farko. Da haka wasu ɗabi'u da wasu abubuwa da wasu hudubobi da jan hankali yana kyau a ɗauki mako guda ana yi. An gane? Amma kaga ita bazawara Allah kalla dai ta ɗan ta goge can wani gida.
Na'am.
Da haka zauna kwana 3 dai. Da haka mu mar ɗauka cewa wai kai an baka dama ne ka sha shagalinka. Ba shagali ba ne abin. Ka ƙara sai tarbiyyar gidanka ne.
Okay.
Ka kwatanta mata tarbiyyar gidanka, ga yadda gidanka yake, ga yadda abubuwa suke tafiya da ya kamata kuma ta bi. Don haka yana da kyau Mutum tun farko ya san me yake yi cikin wannan kwanakin. In mutum ya auro mace, kada wannan kyale-kyalen ya ja hankalin shi, ya sake ya dinga mata abubuwan da shi ya san cewa bayan wata guda bai iya yi. Kaga wani tun daga janareta na kunnawa zai makare shi da mai kware, tun magarban ya kunna bai sai ya mutu da kai na kila sai asuba. Bayan wata guda sai kaga abin yana ya ta ya sabo kaza cikin wannan makon, kullum sa so kaza.
Lallai gaskiya.
To kai abin da kake iya yi kaya ne wanda ka tsora makanka, kai ka san cewa ba dan ka sauke an gaza masu ba. To da haka ta hankali hankali, tafiya tana tsayi, tafiya hankali hankali. Ba wace ce ta yaro kyau take ba ta karko ka gani. To shine ma'ana wannan. To ita kuma zawar haka da sauƙi. Na'am. Wala yajma'u bayna al-ukhtayn fi milk al-yamini fi al-wata'i, fa in sha'a wata'a al-ukhra falyuharrim alayhi farj al-ula bi bay'in aw kitabatin aw itqin wa shibhihi mimma taharumu bihi. Mala ya ce bai halatta gare shi ba ya hada tsakanin yan uwa guda biyu mata a cikin mallakar dama. Wato mata ne guda biyu bayi, haramun ne ka hada su wuri guda. An gane ko? Haramun ne. Uwarsu ɗaya ubansu ɗai, ko ubansu ɗai ko uwarsu ɗai, su ake magana. Haramun ne ka sayo su su biyu ka mallake su, shine tafi milkal yamin. Amma fil wata'i, ga saduwa kenan, ba laifi idan ka sayo su da niyyar ba ka saduwa da ko guda cikin su, kawai su yi maka hidima, ba laifi. Amma in za ka sadu da su gaba su biyu, haramun ne kai haka. Da haka ce fa in sha'a, in ya so, wata al-ukhra, ya taka guda, amma fa yana taka guda, fal yuharrim alaihi farj al-ula, ita farjin waccan ya haramta gare shi. Kana saduwa da wagga, to ita waccan ba wai a haramta maka ba ne matsayin bai wakka, a'a, yanzu ya haramta ne ka saru da ita. Ya za ka yi yanzu tun da ba ka saru da ita? Sai malamin ƙarin bayani ya ce bi bai'in, ko dai ka sai da ita, ita waccan wadda ba saru da ita ba. Kada saruwa da wagga, da waccan ta haramta gare ka, ka sai shi ta, aw kitabatin, ko kuma ka dora mata fansa, ta kawo kuɗi ta fanshi kanta, aw itiqin, ko ka yanta ta, wa shibhihi, da abun da dai yayi kama da shi, irin ka bashe ta kyauta haka misali, mimma ta harumu bihi, wato da abin da ya kama da wannan na abin da zai haramta maka ita dai, dan da ka shashe ta ai ta haramta gare ka. Hakan dai da ka dora mata fansa ta fashi kanta, ta haramta gare ka. Da ka yanta ta ai ta haramta kuma gare ka. Haka dai, haka dai. An gane wannan ko? Sai ya ce wa man wati'a amatan bi milkin lam tahilla lahu ummuha, wanda ya taka baiwa ta hanyar mallaka, lam tahilla lahu ummuha, uwarta ta haramta gare shi. Wannan qiyasan ala nikah. A cikin suratul nisa'i Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ummahatu nisa'ikum, ko wa ummahatu nisa'ikum, su ma matan da iyayen matan ku haramun ne ku aure su.
Wancan na uktain.
Eh, shi kuma qiyasa ala wa anta jama'a bainal ukhtayn ko yau, shi ma haka ne, illa ma kada salafa kenan, haka yake shi ma. Haka nan ma wala ibnatuha, haka nan ma diyarta ta haramta gare ka. In ta kattake baiwar, to diyar baiwar ta haramta gare ka. Shi ma wannan qiyasi ne akan aure, cewa wa raba'ibukum allati fi hujurikum, wa raba'ibukum allati ko fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Ka gani? To shine wannan. Sai ce wa tahrumu ala abaihi, ita wannan baiwar da ya taka haramun ne ga iyayensa su mallake ta ko su aure ta, Ko da ko sun rabu da shi wannan, ko da ya yanta ta, an gane, ko da ya sai ta, uban shi bai da ikon aurenta, aure ta ko sai wuta da niyyar ta kai ta. Wa abana'ihi, haka nan ma ‘ya'yansa ba su da ikon sai wuta, wasu ce, to da ke bai wace amma wasu ce. Kayan kamar Allah ta'ala yake cewa halailu abana'ikum ladina min aslabikum. An kawo kalmar ta sulbu ne na a nan, abana'ikum alladhina min aslabikum, don a ture duk wanda ba ɗanka ba na tsatso. Kenan ɗan ƙananka don ya sake mata kana aurenta, gane, dan ba ɗanka ba ne na shari'a, ɗanka ne na zumunci. Ɗan wanka ma haka nan ɗanka ne mana ɗara, saboda shi Allah ta'ala ya san cewa muna wanda wannan kalmomi ne wajen zumunta. Da haka na ce abna'ikum alladhina min aslabikum, ana nuhi ƴaƴan da ku kuka haifa matan su haramun ne ku aure su. Amma da ba su ba, da wasu wanda mace wani ɗana wani ɗana wani ɗana tabanni, wannan bai haram ba, haram ba ne in ka sun ka aura ai ta ihu cikin gari a gama. Eh, shine malam ya ce nan ka tahrimin nikahi, da kasan dai haramcin can na aure da an kai. To haramun ne waɗanda da muka ambato in sun ka sai bayi sun saru da su, haramun ne sun rabu da bayin nan, kai kuma ka je ka sai wasu da niyyar ka saru da su. Akwai alamun lokaci ya yi ko? Eh, to kamata mu dasa aya nan saboda ƙarancin lokaci, sai mako mai zuwa insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.